Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan wannan shi ne farkon zuwanka, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan ka danna mana subscribing, za ka kasance tare da mu tare kuma da shirye-shiryenmu. Idan ka danna alamar ƙararrawa kuma, a duk sanda muka yi shiri za mu ringa sanar da kai kamar haka. Kamar yadda kuke ganin hoton wannan bawan Allah mai suna Sani Musa, wanda aka fi saninsa da Mai Sana'a. Fitaccen ɗan wasan Kannywood ne, wato fina-finan Hausa na al'adun Hausa. Ya fito ya bayyana mana cewa ya yi matuƙar nadama a kan kalmomi da yake jifan kansa da su, yana tsinewa kansa, yana la'antar kansa a cikin fina-finai, wanda kuma hakan kuskure ne wanda ba zai so wani ma ya gaya masa ba, ballantana shi ya ainihin gaya wa kansa. Mun yi masa tambaya, to me yasa a baya yake aikata irin wannan? Da bai san da bai dace ba sai yanzu? Ya faɗa mana cewa a baya ya aikata haka ne a saboda rashin ƙwarewa da aikin. Yana da ƙwarewa matuƙa, amma ya ce saboda kullum rayuwa kana ƙara ilimi, musamman addininmu na Musulunci, kullum ƙara ilimi kake. Tunda akan nemansa kake, ya fahimci cewa hakan kuskure ne. Hakan ne ma ya sa ya yi nadama, ya tuba ga Allah, ya kuma shaida wa duniya ba yanda ake ganinsa a cikin wasan kwaikwayo haka yake a gaske ba. Mun gode da kasancewarku tare da Hanyar Tsira TV. Idan wannan shi ne farkon zuwanka, ka daure ka danna mana subscribing. Bidiyon ya burge ka, ka danna mana liking, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan kai sharing domin sauran 'yan uwa su samu labari. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.